Labaran barka da asuba.
To za a ji cewa 'yan majalisar dokokin jihar Katsina sun amince gwamna da wa'adin mulki na biyu. Gwamnatocin Gombe da Bauchi sun yi wata ganawa da kamfanin mai na ƙasa NNPC akan aikin haƙo mai na Kolmani. So sun nasarar halaka wasu mutane da ake zargin 'yan ta'adda ne 21 a jihar Katsina. A ƙetare, harin Isra'ila ya ajalin ƙananan yara guda wata da wata likita a Gaza. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau mako 27 ga watan Zulqa'ida shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa na daidai kenan da take kasancewa 25 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. 'Yan majalisar dokokin jihar Katsina sun amince da gwamna Dikko Radda ya sake tsaya takara a karo na biyu ga gashin jam'iyyar APC gabanin kakar zaɓe ta 2027. Wannan na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan da 'yan majalisar tarayya daga jihar ta Katsina ƙarƙashin jagorancin Sada Soli Jibiya, dan majalisar ke wakiltar ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita a majalisar tarayya, su ma suka marawa gwamna Dikko Radda baya. Sanarwar ta fito ne daga wani taron manema labarai da aka gudanar a cibiyar yaɗa labarai ta wato a cibiyar ta majalisar, inda kakakin majalisar dokokin jihar ta Katsina Nasiru Yahaya ya yi magana da yawun sauran yin majalisar dokokin jihar ta Katsina, ya bayyana cewa dai wannan matsaya da suka ɗauka ta goyon bayan gwamnan ta biyo bayan wato kimantawa da suka da kuma nazari akan haɗin gwiwa dangane da nasarori da gwamnan ya samu da kuma tabbatar da ɗorewar ci gaba da ake samu a jihar ta Katsina. To a can yankin kudu maso gabashin ƙasar nan kuwa, jam'iyyar PDP da kuma 'ya'yanta sun miƙa jerin sharɗa ga kwamitin sulhu da Bukola Saraki ke jagoranta domin daƙile ficewar jigajigan jam'iyyar na daga cikin jam'iyyar ta PDP. Hakan ya faru ne a wani taro da aka rufe aka gudanar na sirri tsakanin gwamnan jihar Enugu Peter Mbah da kuma kwamitin da Saraki ke jagoranta a ranar Juma'a a fadar gwamnatin jihar ta Enugu. Rahotanni sun nuna cewa ɓangaren dai na kudu maso gabashin ƙasar nan ya dage cewar dole ne a bar Sunday Ode Okoye a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa tare da warware sauran korafe-korafe na 'ya'yan jam'iyyar da suka fito daga yankin. A nan kuma rikici ya kunno kai a cikin jam'iyyar ADC biyo bayan rahotanni da ke bayyana cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi na shirin amfani da jam'iyyar a matsayin dandalin kalubalantar shugaban ƙasa Bola Tinubu a babban zaɓen shekarar 2027 ta hanyar wata kafa wata haɗaka mai ƙarfi. Rahotanni sun bayyana cewa jam'iyyar dai ta ADC ta canza wato kudurinta, wato ta canza kundinta kenan a asirce domin ba wa sababbin 'yan jam'iyyar da suka sauya shiga damar daidaitawa da tsofaffin 'yan jam'iyyar. A nan kuwa ƙungiyar mataimaka na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin daga jihar Kano ta bayyana sababbin shugabanninta na wucin gadi da za su jagoranci ƙungiyar na tsawon watanni 6. A cikin wata sanarwa da sakataren ƙungiyar Comrade Abba Ciranci daga Kumbotso ya fitar, an bayyana Uwaisu Bashir Ala Kumurya daga Bunkure a matsayin shugaban ƙungiyar, sai kuma Ma'azzam Zaki daga Nasarawa a matsayin mataimaki. Haka zalika ƙungiyar ta zaɓa Aminu Geza daga Dawakin Tofa a matsayin ma'aji, yayin da Rabi'u Daushe daga Wudil zai riƙe mukamin jami'in hudda da jama'a, da wato a daidai lokacin da ta kuma bayyana Hajiya Lami Bawa daga Ungogo a matsayin shugabar mata. Waɗannan sababbin shugabanni za su jagoranci harkokin ƙungiyar ta mataimaka na musamman ga shugaban mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin na wucin gadi har tsawon watanni 6 kafin gudanar da sabon zaɓe domin ci gaba da tafiyar da ƙungiyar cikin haɗin kai.
Ta gefe guda kuwa, lauyan sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, Sanata Natasha Akpoti, Mr. Egiwani West, ya tabbatar da karɓar cikakken bayanai dangane da ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar a kanta. Gwamnatin tarayya ta shigar da ƙara ne a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ranar 16 ga watan Mayu da muke ciki, tana zargin Natasha da faɗin kalamai da ba su dace ba da kuma kalamai na ƙage a kan shugaban majalisar dattawa da kuma waɗansu mutane. Zargin ya biyo bayan dakatarwar da aka yi mata daga majalisar dattawan a kan saɓani da ke tsakaninta da shugaban majalisar dattijai, Sanata Godswill Akpabio. Jami'an gwamnatoci daga jihohin Gombe da kuma Bauchi sun gudanar da wani taro na kwanaki 2 da wakilan kamfanin man fetur na ƙasa NNPC dangane da aikin haƙo mai na Kolmani domin warware matsalolin da suke tattare da aikin. Kamfanonin da ke aikin su, wato suke aiki a wajen, su ne kamfanin NNPC Limited da ke aikin haƙar mai da kuma wani kamfani na African Oil Movement Limited. A wata sanarwa da kwamishinan makamashi da albarkatun ƙasa na jihar Gombe, Sunusi Ahmad Pindiga, ya fitar, ya bayyana cewa an gudanar da taron ne domin samun wato dukkanin ƙoƙari da kuma bayanai da suka kamata kan yadda ya kamata a ci gaba da tafiyar da aikin. Ta nan kuwa, mazauna unguwannin Tunga, Ɗorayi da Wailari da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano sun kashe fiye da naira 1,500,000 kowannensu domin gyaran transformer wadda ta lalace. Sai dai kuma duk da wannan yunkuri, har yanzu ba a samu wutar lantarki ba a waɗannan yankuna. Rahotanni sun bayyana cewa al'ummar yankunan sun ɗauki wannan mataki ne biyo bayan dogon jinkiri daga hukumar da ke, wato biyo bayan jinkiri daga waɗanda suke da alhakin samar da wutar lantarkin, duk wada cewar wato sashe na 15 na dokar sake fasalin ɓangaren lantarki ta shekarar 2005 ya fayyace cewa ba haƙƙin abokan hulɗa ba ne ko waɗanda suke shan wutar lantarki su saya ko kuma su yi gyaran transformer. Rahoton na musamman a wannan mako da wakilin Victor Christopher ya haɗa mana ya yi bincike tare da nazari akan halin da waɗannan yankuna ke ciki. Ga kuma Muhammad Fadil Salihu da fassarar rahoton.
Bayan shekaru da dama da suka shafe suna fama, mazauna garin Tunga sun fidda tsammani a samun sabuwar na'urar transformer. Kasancewar ɗakin da ake ajiye transformer a da ya zama gurin zuba shara a halin yanzu. A cikin yanayi na tsananin zafin da ya haura sama da digiri 40 na ma'aunin Celsius, Sadiya Muhammad Rabo, mazauniyar yankin, ta bayyana irin wahalar da al'ummar ke fuskanta tun bayan da na'urar transformer ta lalace shekaru 3 da suka gabata.
Gaskiya kalubalen da muke fuskanta suna da yawa akan kuma duk rashin wutan NEPA. Dai yanzu akalla shekara kan ta uku muke ba wutan NEPA a Ɗorayi. Mai girma shugaba, a taimaka a agaza don Allah don Annabi a samar mana da transformer.
Ita ma Maryam Adamu Abdullahi, wacce ta goyi bayan maganar Sadiya, ta bayyana yadda ɗanta ɗan shekara 2 ya yi matuƙar kaɗuwa da ganin wutar lantarki a karon farko a wata unguwa da ke makwabtaka da su bayan sun shafe shekaru a cikin duhu.
Ni na ɗan ma da na je unguwa aka kawo ta aka kunna fanka razana yi. Sakamakon ma shi bai san ma wutar lantarki ba. Kuma babu abin da ya kawo haka illa matsalar transformer.
Bayan waɗannan shekaru, Abubakar Idris Tinga, wanda sana'arsa ta ta'allaka ne da wutar lantarki, ya kasance cikin zulumi tare da zuba ido yana kallon yadda kasuwancinsa ke durƙushewa a hankali saboda babu ciniki.
Ina sana'ar sai da kayan wuta ne anguwa da dan gyare-gyaren harkar wuta. To kuma ka san sai da wuta duk wannan abubuwan za su ci gaba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake nema kasara mana sana'o'in mu na wannan unguwa.
Haka ma lamarin yake a Wailari da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, yankin da ke da yawan jama'a mai ɗauke da kimanin mutane miliyan 1 ko sama da haka. Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar ci gaban Wailari Katar Reke, Yahaya Usman, ya ce taransifomar tasu ɗaya tilo ba za ta iya jurewa lodin da yankin yake buƙata baki ɗaya ba, lamarin da ya jefa al'umma gaba ɗaya cikin duhu bayan lalacewar taransifomar.
Da ta lalace da muka ɗan haɗa kuɗin da ya kai kimanin 450,000 kuma ya kai ta can Sabon Gari Kwakwace, to yayi mana dai gyara ingantacce, so ta sake lalacewa. Mu dai kiran da muke yi ga malama hajiya gwamnati da ta dubi halin da muke ciki, duba da zafin da ake ciki, saboda ita wannan wuta kamar security ne a unguwa.
Hana ƙarya, a iya cewa yankin Wailari sun samu maye gurbin na'urar taransifomar da BKEDCO kafin ta sake lalacewa, yayin da garin Tunga ba su yi wannan dacen ba.
Kamar yadda wakilin ƙungiyar cigaban Tunga Muhammad Adamu Indabawa ya tabbatar mana.
Transformer nan sai da mutanen unguwan nan suka haɗu suka haɗa kusan naira 880,000, aka je aka gyara transformer nan aka dawo da ita. Ko sati 2 ba ta yi ba ta ƙara yin bindiga. Kai, akwai lokacin da muka nemi ma KEDCO su ba mu transformer ko da tsohuwa ce, mun je a kwamitance ya fi so biyar, amma ba su ba mu transformer nan ba. Ƙarshe ma cewa suka yi ba su da ita.
Bayan shekaru 3 na ƙorafe-ƙorafen da su da babu duk ɗaya, al'ummomin sun ɗauki nauyin gyaran sun ɗora wa kansu, amma wannan wani abu ne na wucin gadi.
Duk irin matakan da 'yan unguwa za su ɗauka na gyara sun yi iyayensu, ba a samu nasara ba. Kuma yanzu unguwar kanta ta fara samun matsala domin waɗansu sun fara tashi sakamakon rashin wuta.
Yawanci hanyoyin da suke zama x-ray way, ko ka fita daga Tunga ko ka shigo, sun fara zama barazana saboda rashin wutar lantarki. Kaga ana bin gidajen mutane, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan.
Ɗan siyasa ba wanda ba mai magana, amma kowanne sai yaudare mu. Kuma mun riga mun ajiye wannan zaɓe zai zo, ba wanda zai sake zuwa ya ce mu zaɓe shi, wallahi mu zaɓe shi kowa ya shi.
Gwamnati tana farin cikin cikar shekara 2 akan mulki, mu kuma muna bakin cikin rashin transformer, ga sauro ya dame mu. Dan Allah dan Annabi gwamnati ta taimaka mana da samun mana transformer, ruwan nan da wutan nan muke samu.
Duk da yanke tsammani da suka yi, mai unguwar Tunga Lawan Inuwa ya yi kira ga hukumomi wanda abin ya shafa da su kawo musu ɗauki.
Akalla gidaje wanda muke da shi kusan 1,200 da suke kan transformer nan, ga zafi ga rashin ruwa a unguwa, saboda haka ya haifar da cututtuka. A matsayina na mai unguwa, muna roƙon mai girma gwamnati da a duba mu mu fita daga cikin wannan kangi da muke ciki, saboda wallahi da hanyoyin da ya kamata mu bi a gwamnatance mun bi.
Yayin da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar KEDCO Sani Bala Sani ya sake kasa amsa ɗimbin kiraye-kiraye da saƙonnin da aka yi masa kan lamarin, shi ma manajan daraktan hukumar samar da wutar lantarki ta jihar Kano ya ƙi cewa komai kan lamarin duk da irin wahalhalun da mazauna yankin ke fuskanta. Idan za a iya tunawa, a watan Nuwamba shekarar 2013 gwamnatin tarayya ta yi amfani da kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki masu zaman kansu guda 11 domin inganta rarraba wutar lantarkin, amma rashin kayayyaki da sauran ƙalubale ya sanya ayar tambaya kan ingancinsu. A yayin da mazauna garin Tunga da Wailari suke cika shekaru 3 babu wutar lantarki, suna kira tare da miƙa kokensu ga gwamnatin jihar Kano, hukumar KEDCO da sauran masu ruwa da tsaki da su gaggauta ɗaukar matakin maido da wutar lantarki a yankunansu.
A gaida Muhammad Fadil Salu da fasar rahoton Victor Christopher. A nan kuwa, akalla waɗansu da ake zargin 'yan ta'adda ne 21 sojoji suka yi nasarar halakawa a wanda bayan da ta kaddamar da waɗansu hare-hare a jihar Katsina. An kashe mutanen ne a wani sumame da aka kai a wato a mafakarsu ta 'yan ta'addan da ke dajin Shawu a yankin Ruwan Godiya da ke karamar hukumar Faskari a jihar ta Katsina. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. A dakacin.
Ilimin yaran mu da gyaran makarantun mu.
Shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad, yana farin cikin sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran al'umma ana ci gaba da sai da katin ɗaukar jarabawar shiga makarantun kimiyya da fasaha ta jiha a harabar hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta Kano da ke kan titin Jami'ar Bayero, daura da sabuwar ƙofa, kusa da makarantar koyar da harkar tsafta wato School of Hygiene. Kuɗin katin ɗaukar jarabawar wato scratch card 2,000. Haka kuma hukumar na sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a albishir na samun garaɓasa. Akwai littafin shirya jarabawar shiga makarantun kimiyya da fasaha na kimanin shekaru 10 da suka gabata, tambayoyi da amsoshinsu. Kuɗin littafin na babbar sakandare 4,000, na ƙaramar sakandare 3,000. Hanzarta ku nemi naku don samun nasara. Wannan sanarwa ce daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Yunifom da bencina mun samu.
Sunana Nasiru Sale Baraha Kano Furofa na karamar hukumar Gari, a madadin shugaban karamar hukumar Gari Honorable Hashim Garba Mai Sabulu da Education Secretary Bashir Sani na karamar hukumar Gari da daukacin al'ummar karamar hukumar Gari, muna miƙa saƙon godiyarmu zuwa ga mai girma gwamna dangane da dawo mana da makaranta da yi ta karamar hukumar Gari, alhamdulillahi, da kuma gina aikin titi da ya tashi daga garin Dumbule zuwa Bumin da ɗaukaka asibitin garin Gari zuwa General Hospital. Muna godiya da fatan alkhairi, muna kuma Godewa mai girma Probos na wannan makaranta ta karamar hukumar Gari, Farfesa Abdullahi Asiru, wanda yana ta aiki ba dare ba rana domin ganin wannan makaranta ta inganta. Gwamna, gwamnan gwamnoni, Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna godiya tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, alhamdulillah.
Arewa Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga domin mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Ina ɗalibai sabbi ko ma'aikata da ke da sha'awar shiga aikin noma da ya haɗar da kiwon dabbobi, kiwon kaji, kiwon kifi ko rainon tsirrai don ƙawata muhalli da gandun daji da sauran fannoni na noma daban-daban. Tofa ga dama ta samu, domin shahararriyar kwalejin koyon dabarun aikin gona ta Audu Bako da ke Ɗanbatta na sanar da ɗaukacin jama'a cewa tuni ta fara sayar da fam na ɗaukar sabbin ɗalibai a zangon karatun bana ga masu sha'awar shiga don samun shaidar ƙaramar diploma da babbar diploma, wato ND da HND ko certificate akan fannoni daban-daban, sai su ziyarci shafin kwalejin akan hanyar sadarwa ta intanet, wato www.abcode.edu.ng domin samun fom. Makarantar koyon aikin gona ta Audu Bako a yanzu ta bijiro da sabbin kwasa-kwasai akan aikin gona, kimiyya da fasaha don samar da hanyoyin dogaro da kai. Sanarwa daga Junaid Tijjani Muhammad a madadin rijistara.
To madalla, barkan da dawowa. Kada shafa, ana tare da labaran barka da asuba ne daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda wani jirgin yaƙi na Isra'ila ya kai hari a gidan wata likita a Gaza, inda ya ajalin ƙananan yaranta guda tara da kuma waɗansu manya daga cikinsu, wanda aka tabbatar da cewa jimillar 'ya'yan nata guda 10 ne, kuma ta rasa guda taran daga ciki, kamar yadda asibitin da take aiki da shi a birnin Khan Yunis ya bayyana. Asibitin Nasir dai ya bayyana cewa ɗaya daga cikin yaran, Dr. Ala Al-Najjar, da mijinta sun jikkata amma kuma sun tsira da rayuwarsu. Graham Green dai, wani likita ɗan ƙasar Birtaniya da ke aiki a asibitin, ya bayyana cewar ya yi wa ɗansa mai shekara 11 tiyata, inda ya bayyana harin a matsayin mummunan zalunci, ganin yadda mahaifiyar ta shafe shekaru tana kula da yara amma kuma ta rasa nata yaran a hari guda ɗaya. Rundunar sojojin Isra'ila ta bayyana cewa jiragenta sun kai hari a kan waɗansu da ake zargi a Khan Yunis a ranar Juma'a, kuma tana nazarin ikirarin da ke bayyana cewar an samu haɗari da bai shafi masu laifi ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya sanar da dakatar da aikin matatar mai ta Fatakwal na ɗan wani lokaci daga ranar 24 jiya kenan ga watan Mayu da muke ciki. A wata sanarwa da jami'in hulɗar jama'a na kamfanin Femi Sonowe ya fitar, ta bayyana cewar da dakatarwar na daga cikin shirin gyare-gyare da ake da kuma duba ingancin matatar.
Za ku Saurari labarin wasanni.
To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta mata da ci 1-0 a gasar zakarun Turai da aka fafata a Lisbon a daren da ya gabata. Wannan nasara dai ce ta biyu a tarihin ƙungiyar a gasar Turai. Arsenal, wacce ta buga wasan ƙarshe na gasar karo na farko tun bayan da ta ɗauki kofi a shekarar 2007, ta fi Barcelona ƙwazo kafin a tafi hutun rabin lokaci na wasan, sannan ta kare kambinta da kyau a rabin, wato bayan da aka dawo daga hutun rabin lokaci, ta ci ƙwallo daga wani yunkuri da ta kai a cikin sauri. Tuni sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai muhimmancin kanun su. An ji cewa 'yan majalisar dokokin jihar Katsina sun amince da gwamna Umar Dikko Raɗa ya yi mulki wa'adi na biyu. Gwamnatocin Gombe da Bauchi sun yi wata ganawa da kamfanin man fetur na ƙasa NNPC akan aikin haƙo mai na Kolmani. Sojoji sun yi nasarar hallaka wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne 21 a jihar Katsina. A ƙetare ko an ji yadda wani harin Isra'ila ya ajalin wasu 'ya'yan wata likita a Gaza. Abincin wani gubar wani, abincin wani gubar wani, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine ya tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.